Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Mun kai ziyara arewacin Mauritania inda mutane ke fama da sauyin yanayi, kuma karuwar zafi da kuma gurgusowar hamada ke tilastawa mutane barin garuruwansu. Rayuwa tare da fuskantar kyamar aikata kisan kai a ƙasar Kenya kuwa, masu fafutuka sun ce dokokin ƙasar ka iya sa lamarin yin muni ba ya kyautata ba. Yayin da ya rage kwanaki 3 a soma babban taro kan yanayi a birnin Glasgow na Birtaniya, kuma a jerin rahotannin da muke kawo muku game da rayuwa a yanayin zafin digirin Celsius 50. BBC ta kai ziyara arewacin Mauritania inda mutane ke ganin tasirin canjin yanayin a zahiri. Karuwar zafi da kuma gurgusowar hamada na tilastawa mutane barin garuruwansu na kaka da kakanni domin neman inda za su samu rayuwa mai kyau. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da fassarar rahoton Hanan Razik.
A gefen hamadar Sahara, rayuwa mai wuyar gaske ta zama marar yiwuwa. Da wani yanki ne mai cike da bunƙasa. Wannan birni yanzu yashi ne ya haɗiye shi.
Wannan ƙaton tarin yashi ne.
Amma wasu sun tsaya domin yaƙar hamada da ke turowa gaba da yaƙin da baya ƙarewa.
هاي الدار، هاي الدار دارنا، وهاي الزيرة اللي هي تراعي فيها.
A nan da ba yashi, yanzu kuma yashi ya cika ko'ina. Kusan ya binne wannan gidan da ma wannan gidan. Idan yashi ya kai wannan yawan, sai mu ɗauki shebur mu tone mu watsar da shi daga bakin ƙofa.
Masana kimiyyar yanayi sun ce Sahara na faɗaɗa kuma tana shafar al'ummomi.
Wannan tunkiya ce, kuma wannan akuya ce.
Muhammad yana rayuwa da tasirin sauyin yanayi.
Ruwan sama sun yi karanci, shi yasa bamu da isasshen abinci ga dabbobinmu. Mun kuma maye gurbinsa da kwali. Da farko ba su son shi, to amma sai suka karɓe shi, domin idan ba haka ba, yunwa za ta kama su.
Sabon yanayin zahirin ya sa ba zai iya zama ba.
Zan nemi aiki cikin teku, ko kamun kifi, ko soma kasuwanci, ko in buɗe shago da kuɗin sayar da dabbobin.
Rashin nayi ya tilasta masa soma wata sabuwar rayuwa ɗaya daga cikin jiragen ƙasa mafi tsawo a duniya. Amma kuma tafiya kyauta na nufin fuskantar mafi tsananin yanayin hamada. Yayin da yanayin zafi ke ci gaba da hauhawa, wasu mutanen da yawa za su yi wannan tafiya. Masu ƙaura saboda canjin yanayi waɗanda aka tilasta wa fita daga hamadar ba za su ci gaba da kiransa gida ba.
Ina farin ciki a kusa da teku. Allah ya taimake ni in sami aiki a nan.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An ci gaba da zanga-zanga a Sudan ta nuna rashin yadda game da juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar Litinin. Masu zanga-zangar sun datse tituna a Khartoum, sannan bankuna da sauran harkokin kasuwanci sun kasance a rufe. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman ga Khartoum ya gana da shugaban sojoji Janar Abdul Fattah al-Burhan, sannan ya buƙace shi da ya maido da tsarin mulkin farar hula. Babban bankin Najeriya kuwa ya ankarar da 'yan ƙasar game da ayyukan wasu miyagu da ke yunkurin cutar da mutane da sunan e-naira. Mutanen, a cewar CBN, sun buɗe wasu shafukan sada zumunta da sunan babban bankin, inda suke yada cewa yana raba kuɗin e-naira har biliyan 50. A ranar Litinin da ta gabata ne shugaba Buhari tare da mataimakinsa Yemi Osinbajo suka kaddamar da kuɗin na e-naira a Abuja, babban birnin ƙasar. To mutum kusan 700,000 ne ke mutuwa ta hanyar kashe kansu a kowace shekara a duniya. Sannan sama da kashi 79 cikin 100 na cikin irin waɗannan mutane ko kuma waɗannan kashe-kashe na faruwa ne a ƙasashe masu ƙarami da matsakaicin ƙarfi. A A Kenya da kuma wasu ƙasashe 20 har yanzu ana ɗaukar kisan kai a matsayin wani babban laifi. Hukuncin yunkurin kashe kai a Kenya na kaiwa shekaru 2 a gidan kurkuku ko kuma a ci mutum tara ko ma duka. Ana dai ta ƙara kiraye-kirayen a cikin ƙasar da kuma daga ƙungiyoyi irin su Hukumar Lafiya ta Duniya da a soke ɗaukar kisan kan a matsayin wani babban laifi. Inda masu fafutuka ke cewa waɗannan dokoki na ƙara sa abubuwa suna yin muni. Ga Fauziya Kabir Tukur da fassarar rahoton Messi Joma.
And this one is Jasmine.
Baba ya mutu ko? Me ya kashe shi?
Ya samu damuwa saboda wahala.
Mai gidan Ann, wani tsohon malamin makaranta, ya kwashe kimanin shekara ɗaya yana fama da damuwa. Matsalar Kefa ta faro ne daga wani lamari da ya faru a wurin aiki. Magungunan da aka bashi da farko sun yi tasiri, amma sai damuwar ta ci gaba da dawowa, inda a shekarar 2018 ya kashe kansa.
Ina son faɗa muku abin da muke yi a yau.
Ya kasance ana buƙatar tattaunawa kan lafiyar ƙwaƙwalwa akai-akai a gidanta, aƙalla domin kare yaranta daga tsangwama. Kasancewar kisan kai abu ne da ake matuƙar ƙyama a wannan yanki. Har yanzu bata huta da tsangwama ba tun bayan da mijinta ya kashe kansa.
You're not expected to mourn someone who has died by suicide.
Ba a sa ran kai makoki idan naka ya kashe kansa. Malaminmu ya miƙe a lokacin jana'izar mijina ya ce, ba na son kowa ya ce komai saboda mutumin nan shi ya rataye kansa da kansa. Ana ganin kamar shi ya zaɓi ya mutu da kansa. Abin babu sauƙi. Akwai lokutan da nake jin kamar na kulle kaina wuri guda saboda baka san amsar da zaka bayar ba idan aka maka wata tambayar. Wani lokaci zan ji ba na son fita. Ban son ganin komai a duniyar nan.
You don't even want to walk out and see the world.
Mutane kamar Ann na fuskantar tsantsar tsangwama. A mafi yawan ƙasashen Afirka, tattaunawa kan kisan kai ko taɓin hankali kan janyo tsangwama a cikin iyali da makwabta da 'yan sanda da ma wuraren ibada. Hakan ya sa yake da wahala ga iyali su kula da 'yan uwansu masu fama da raunin hankali ko kuma su farfado daga raɗaɗin rashin su.
And when they lose them.
Ƙididdiga ta nuna kimanin mutane 500 ne suka kashe kansu a Kenya daga Afrilu zuwa Yuni na wannan shekarar. Masu rajin kare haƙƙin ɗan adam da hukumomin lura da masu taɓin hankali na son a rinka faɗakar da mutane, kuma suna son ƙasashe su cire shi daga jerin laifuka nan da 2030.
Waɗanda aka kai su kotu saboda sun yi yunƙurin hallaka kansu, hakan na ƙara dagula lalurarsu. Babu hanyoyin kula da lafiyar hankali ko bayar da shawarwari a cikin gidajen yari domin taimaka ma irin waɗannan mutane. Shi yasa idan suka fito sai su fuskanci tsangwama kashi biyu, ga ta taɓin ƙwaƙwalwa, ga ta kasancewa waɗanda suka fito daga gidan maza.
Amma masana na ganin cewa akwai jan aiki da za a yi a tsakanin iyali da addinai da cikin al'umma. Sun yi gargaɗin cewa ci gaba da tsangwamar iyalin waɗanda abin ya shafa zai iya haifar da raunin hankali kamar ta damuwa da tsangwama a cikin iyali.
Stigma creates a sense of despair.
Tsangwama kan haifar da ƙunar rai ga iyalin wanda abin ya faru kansa. Idan kuma suka ji ana kyama ko hantarar su, sai su fada cikin damuwa. Idan kuma ya kasance akwai burbushin gadon larurar taɓin hankali, sai kuma al'umma su ƙara tsananta lamarin. Daga nan sai kaga ana samun yawaitar kisan kai a tsakanin iyali.
Suicide happening within a family.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce mutum ɗaya cikin huɗu na duk masu zuwa neman lafiya a Kenya na fama da lalurar raunin hankali. Amma har yanzu akwai ƙarancin faɗakarwa kan matsalar hatta a tsakanin ma'aikatan lafiya. A watan Yuni, gwamnatin ƙasar ta fitar da wani shiri na shekara 5 na bunƙasa kula da lafiyar ƙwaƙwalwa da kuɗin da aka ware wa ɓangaren. Mutane na sa ran hakan zai zama matakin bunƙasa yadda ake tattaunawa kan matsalar kashe kai a faɗin ƙasar.
Kulob ɗin Barcelona ya bayyana sunan mai horar da 'yan wasa na riƙon ƙwarya bayan korar wato Ronald Koeman. Sergi Barjuan, wanda a baya shi ke jagorantar ɓangare na biyu na kulob ɗin, zai karɓi aikin horar da 'yan wasan. Amma kulob ɗin ya jaddada cewa aikin nasa zai ƙare ne da zarar Barcelona ta samu wanda zai maye gurbin Koeman. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Jin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.